Ard. Wa'innan mutane su ne wa'inda in mun ba su dama a doron ƙasa, aqamus salata, aikin da suke fara yi shine tsaye da sallah. Shi yasa ba abin da Allah ya fi so irin ka tsaye da sallah. Shi yasa annabi ya ce babban abin da Allah ya fi so shine as-salatu fi awwali waqtiha. Yin sallah a farkon lokacin ta yafi komai a wajen Allah. Shi yasa sallah da kuke ganin ta yana daga cikin alama ta fara lalacewar mutum, kamar da kike ji ana cewa wai idan tururuwa ta soma lalacewa sai ta fara yin wa gashi ko? To yana daga cikin alama ta lalacewar mutum ya fara bata, wato ya fara wasa da sallah. Kuma sallolin ma wanda suka fi hatsari wasa da su babu kaman sallar asuba da sallar la'asar. Domin shi sallar la'asar ita ce salatul wusta, kamar yadda ya ce hafizu ala salawati, sai ce was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku kiyaye sallolin nan biyar kenan ko? Allah ya ce musamman sallar tsakiya. In kin ɗauko asuba, la'asar, a azahar ko sai me? Sai la'asar, kin ga tana tsakiya, sai magariba, sai isha. To ita wusta ɗin ita ce sallar la'asar. Akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya bar sallar la'asar har lokacin ta ya fita, to kaman wato har lokacin sa ya fita, Allah ya lalata dukkan aikinsa. Wani hadisin Annabi ya ce duk wanda ya bari sallah ya wuce shi akan lokacinta, kaman ya rasa iyalansa ne da dukiyarsa da komai nashi baki ɗaya. Ma'ana rasa iyalanka, a ce ka koma gida matarka ta mutu, 'ya'yanka duk gobara ya cinye su, dukiyarka duk ya ƙone, wannan ya fi sauƙi sama da ka bar sallah ta wuce akan lokacinta. Wannan ba a sani ba ne yasa ake ganin a wai a ba komai ba ne, a bari sai an jima zan yi waye waye. Kin shiga uku. In kika bari wasa da sallah ya bi jininki, to alama ne da yake nuna in kin je lahira babu rahamar Allah. Akwai wata baiwa Allah, wallahi tana kwance, aka ce tashi ki sallah asuba, ta ce wallahi bacci ya min nauyi, ku bari sai an jima. Wallahi ko da aka dawo za a sake tashin tarayya ya halinsa, Allah ya ɗauki ranta. To kin gani? So ba a jinkirta aikin alheri dan baka san lokaci mutuwa zai same ka ba. Ki tashi ki sallah asuba ya gagara, kuma kafin dan da ta san za ta mutu da ta tashi ta yi. Amma ko da za a dawo numfashin da za ta sake yi wai da ci gaba da bacci, Allah ya ce ran ba zai dawo ba. Kuma sallar ba za ta yi ba kenan, magana ya riga ya kare. Akwai sanda sayyidina wanda ɗaya daga cikin sahabbai na kan Sayyidina Umar ne, ya fito zai je sallah, yana zuwa sai ya tadda an yi da sallah. Yana gona ne, yana noma, yana gyara gonansa. Yana fitowa sai ya tadda an yi da sallah. Ya ce me yake faruwa? Aka ce an yi sallah. Sai ce inna lillahi wa inna, har an yi sallah. To ya ce to tun da dalilin gonan nan ne yasa na bar sallah, to na ba da gonan fi sabilillah gaba ɗaya, na ba da ita sadaka. Kamar kai ne baka zo ka faka katuwar jeep, go su hot dog ya riƙe ka hanya, ka zo ka tadda ayi sallah. Ah, ayi sallah, inna lillahi. To wannan jeep din na ba da shi sadaka tunda shi ya ja min da rasa sallah. Na riƙa tafiya a keke. Wa'idda suka san muhimmancin abin da girman abin, to ya wuce tunanin dukiyarsu da 'ya'yansu. Amma za ki ga mace ne, ina suya ne, bari in gama. Ta hada azahar, ta hada la'asar duka. Wato musamman ma abin da ya shafi 'yan mata. Su 'yan mata da yawa ba sa sallah. Wai ta ɗauka cewa sallah sai ta ya aure sannan sallah ya wajaba a kanta. Ko ba kwa lura da su? Ba sa sallah. Sai sun yi aure wai sallah yake wajaba a kansu. Aka ce da ka ji an kira sallah ka ƙi amsawa ka je ka yi, gwara a zuba maka dalma a kunnanka. Makaho ne bai zo wajen manzala yake ce ya Rasulullah, hanyar Madina akwai abu cutarwa, ba na gani, ban da ɗan jagora. Ya Rasulullah, an min izini in zauna a gida in sallah. Annabi ya ce je ka. Daga baya annabi ya ce kai dawo, ba ma izini ba, ka riƙa zuwa haka. In dai kana jin kiran sallah ka taho. Amma za ki ga yadda musulmai suka lalace game da lamarin sallah. Za ki taho masallaci ki dadda cewa duk matasa ba su a masallacin. Sai ki ɗauka cewa ba matasa a unguwa. Sai ran da aka zo harkar siyasa ko harkar ƙwallo, sai ki ga matasa suke ce wai don wannan matasa a garin nan suke.
Ya aka yi a sallar azhar ba ki ganin su? Ya aka yi a sallar asuba ba a ganin su? Ya aka yi a jam'o'i da ake duk ba a ganin wa'annan matasan? Kuma wallahi wannan abin yana somawa daga training ɗin da iyaye suke ma yara na rashin yin sallah. Saboda ba damu da yaran su yi sallah ba. Annabi in ya dawo gida, abin da yake fara yi shine yaran nan su yi sallah. Za ki ga mai gida zai dawo gida bai damu da ya tambayi yaran nan su yi sallah ba. Kin yi sallah? A'a, ba wannan. Ka samu ruwan wanka, ka mun abinci, shine damuwarsa. Amma sun yi sallah? A'a, wannan ba damuwar shi ba ne. Wannan ta je wuta ita ya shafa. Kuma wallahi ba ita ya shafa ba da shi. Domin ta je wuta, ƴaƴansa suka je wuta, yaran za su ce a'a fa su ba za ka kai su wuta ba saboda wannan uban nasu bai ce su yi sallah ba. To za ki ga yanzu yara ba a tura su masallaci, sai dai a bai yara suna da ne da ake da wannan tarbiyyar. Na rasa ya aka yi wannan tarbiyyar da ta watse. Yanzu duk gaba ɗaya zaki samu da wahala ki ga iyaye suna cewa je kai sallah, je kai sallah, je kai sallah. Ba wannan magana, ba wannan magana. To akwai ƙalubale. Annabi Ismail, Allah ya yabe shi, wace wazkur fil kitabi Ismail innahu kana sadiqal wa'adi wa kana mi rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu mi bis salati waz zakati wa kana inda rabbih mi mardiya. Yana umurtan ahalinsa su yi sallah. Da ka shigo gida ba da tambaya matar ta yi sallah. Ke ma mijinki bai sallah ba, ki ce to baban wani a tashi a jaye sallah. Ba sai ki ba wannan magana. Ita ba ruwanta ko yi ko kai ko sallah asuba tashi shi ba, ta bashi yana ta bacci. Ba da kici dan tashi Allah ka je kai sallah. Eh, wai fada ne aka tashe su. To yayi fadan mana. Ke ne baki iya tashin ba. To malam ba su iya tashin ba. Ka ba da yaki. Dole ya ji haushi. A'a. Baki iya tashin ba ne. Eh, ko ba haka ba.